Karfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Wata matashiya mai shekaru 35 ta bankawa kanta wuta bayan ta zargi saurayinta da yaudarar ta a ƙaramar hukumar Dutse ta jihar Jigawa. Majalisar Tattalin Arziki ta ƙasa ta dakatar da shirin cire tallafin man fetur da ake ƙoƙarin yi a ƙarshen gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta ƙasa ta kori wasu manyan jami'an 'yan sanda uku da kuma rage wasu guda biyar matsayi saboda laifukan da suka aikata. A ƙetare, sojojin Sudan sun yi lugudan wuta ta sama a birnin Khartoum, babban birnin ƙasar, yayin da ake ci gaba da gwabza ƙazamin fada a yankin Darfur kwanaki 13 kenan da fara rikicin ƙasar duk da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. To masauraro, ni ne Amar Wakili Shanono da zai karanto labaran na wannan dare. Kuna dama kallon mu a shafukan na sada zumunta Facebook da kuma YouTube a SNN Hausa. Wata mata mai shekaru 35 mai suna Maryam Aminu ta banka wa kanta wuta bayan ta zargi saurayinta da yaudarar ta a ƙaramar hukumar Dutse ta jihar Jigawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaro ta Civil Defense a jihar, Adamu Shehu, ne ya tabbatarwa kamfanin dillacin labarai na ƙasa nan faruwar lamarin a birnin Dutse. Ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 2 na yau Alhamis a unguwar Gindin Dinya da ke Dutse. Ya ƙara da cewa binciken farko da aka yi ya nuna cewa matar ta yi amfani da fetur ne wajen ƙona kanta, inda ya ce wasu mutanen unguwar ne suka kashe wutar da ta cinna wa kanta tare da ceto ta. Wani shaidar gani da ido mai suna Muhammad Yusuf ya ce matar ta fusata ne lokacin da ta samu labarin cewa saurayin nata ya je ganin wata mata, lamarin da ya sa ta bankwawa kanta wuta. Majalisar Tattalin Arziki ta ƙasa NEC ta dakatar da shirin cire tallafin man fetur da take ƙoƙarin yi a ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ministar kasafin kuɗi da tsare-tsare ta ƙasa Zainab Ahmad ce ta bayyana hakan a lokacin da take zantawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa a ƙarshen taron hukumar da mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo jagoranta a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. A cewar ministan, hukumar ta kammala taronta da cewa bai dace a ɗauki matakin ba. Ta bayyana cewa majalisar ta tattauna kan lamarin kuma ta yanke shawarar cewa ba za ta iya cire shi ba yanzu, amma kuma ta amince da buƙatar ci gaba da tattaunawa kan lamarin da kuma aikin share fage tare da haɗin gwiwar jihohi da wakilan gwamnati mai zuwa. Hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta ƙasa ta kori manyan jami'an 'yan sanda uku da kuma rage wasu biyar matsayi saboda laifukan da suka aikata. An kuma yi wa wasu manyan 'yan sanda 20 gargaɗi bayan samun su da laifuka daban-daban, kamar yadda kakakin hukumar Ikechukwu Ani ya sanar. Kamfanin dillacin labarai na ƙasa nan ya ruwaito cewa manyan 'yan sandan da aka kora dukkansu masu matsayin mataimakin sufurtanda ne. Ikechukwu Ani ya ce an yanke hukunci ne a zaman babban zauren hukumar karo na 20 wanda shugabanta tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya Solomon Arase ya jagoranta. Tafiyar ɗaliban ƙasar nan daga Sudan zuwa Masar ta gamu da tirjiyar kamfanin da ke aikin jigilar a tsakiyar Sahara. Wannan na zuwa ne yayin da direbobin manyan motoci safa-safa da ke aikin kwashe ɗaliban suka buƙaci cikon kuɗaɗensu kafin su ci gaba da tafiyar. Lamarin ya faru ne daidai lokacin da direbobin motocin guda bakwai da suka ɗauke su daga birnin Khartoum suka buƙaci cikon kuɗaɗensu kafin su ci gaba da tafiyar. Sojojin Sudan sun yi lugudan wuta ta sama a birnin Khartoum, babban birnin ƙasar, yayin da ake ci gaba da gwabza ƙazamin fada a yankin Darfur kwanaki 13 kenan da fara rikicin ƙasar duk da yarjejeniyar tsagai da buɗe wuta. Da yammacin Larabar nan ne rundunar sojin ƙasar ta ce ta amince da tattaunawa a Juba, babban birnin makwabciyar ƙasar wato Sudan ta Kudu, kan tsawaita wa'adin tsagaita buɗe wuta na kwanaki 3 da zai kare a ranar Juma'a bisa shawarar ƙungiyar IGAD ta ƙasashen yankin gabashin Afirka. Akalla mutane 512 ne suka mutu yayin da wasu 4,193 suka jikkata a faɗan. To ƙarshen labaran duniyar kenan na wannan lokaci. A madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki, Amar Wakili Shanono nake cewa kwana lafiya daga nan birnin Kano a tarayyar Najeriya.